Wannan yarinya da kuka gani, masu kallon mu, sauraron mu, ta ce ta zo daga wani gari ne a Nijar. Da ta zo Kaduna gurin ganin kakarta, sun je da ita yayar ta kasuwa, sai irin wani ya shiga, wata ta shiga tsakaninsu, sai bata ga yaya ba. Za mu zo mu ji yadda abu yake. Menene sunanki?
Rahama.
To, ya aka kika ganki a garin Kaduna?
Ni da yayata mun ka taho garin ga. Da mun ka taho, ta ce za mu taho gidan kakata. Shine da muka taho da daddare ma mun ka iso, da muka iso sai an ka kira mota cikin gidan. Ya taho ya ɗauke mu, da ya ɗauke mu ya kai mu gidan. Gidan da ya gate biyu ne, kuma dai babban gida ne dai, ba kalan namu gidan ba.
To, da kuna can gida Nijar, ina ne aka ce za ku zo nan Najeriya?
Karura ko mi a sunan ni dai.
To, me ya aka yi kika ɓace, ko ya aka yi ake ta ɓace miki?
A kasuwa mun ka tai da yayata.
To, me za ku je yi kasuwa?
Za ta siya kaya kalan na garin ga, kamar irin su habaya haka dai da sauransu.
To, ya aka yi ta ɓace miki?
Cikin kasuwa ne. To, ban san inda ta yi ba, irin na riƙe hannunta muna tahiya, yayi wata ta zo giftawa haka. Sai ta wuce ta tsakaninmu, to shi an rabuwanmu da ita.
To, wani hali kika shiga lokacin da baki ganta ba? Kin neme ta?
Eh, ina ta neman ta, har kuka ma ina ta yi tukun. Har wannan yamma ta yi a wani guri dai hakan nan, ban san sunan ba, akwai dai masu saida nama. Eh, mun ka tai da almajirai, mun ka haɗu da almajiran, sai sun ka ce, ina ce musu wayar ga babu caji, don Allah ko za su taimaka su ba da caji idan ko za a samu lamba. Tun da wayar yayata ce ciki na, eh, sun ka ce to. An ka miƙa wa mai caji, an ka miƙa wa mai caji, to muna zaune da su sai an ka ce kati ya ɓata, za a taya a karɓo waya, ashe wani har ya tai ya ansa ya tafi.
To, ya ina kayayyakin naki?
Kayayyaki na?
Na sakawa.
A'a, to ai yana gidan kakata, a gidan mun ka bari.
To, yanzu ke baki san sunan, kin san sunan kakanki a nan Kaduna?
A'a, ni ban san sunan na nan Kaduna ba, sai dai na garinmu.
To, ba a faɗa muku sunan wadda za ku zo gurin ta nan a nan Kaduna ɗin ba?
Ni dai an ce za mu zo gurin kakata. Na dawo daga kiwo ne ma an ka ce to gobe za mu shirya mu tai gurin kakata.
Ko da ma kuna da 'yan uwa a nan Najeriya Kaduna ne?
Ban sani ba dai, ni dai ban ma dai sani ba ni dai.
To, ita yaya aka ta faɗa muku cewa kuna, ya aka kika san kuna da 'yan uwa Kaduna aka ce ku zo?
Ita tana zama nan, karatunta ma garin ga ta yi, ekol ma garin ga ta yi.
Kin san sunan makaranta?
Ni ina na sani, ban san sunan makarantar ba.
To, amma can garin naku da wa da wa kika sani, kuma wani abubuwa kike yi a can garin naku?
Ina zuwa kiwon shanu, to kuma sannan sai irin riga ne, ruga ruga ne dai.
Yanzu menene bambancin zama can da nan?
Wannan garin shi kaman birni ne ko, can kuma ƙauye.
To yanzu zaki so ki Yanzu kina so ki koma can koko zaki ci gaba zama nan?
Bambancin su. A'a, ni ina so in koma can.
To, yanzu idan aka ce a maida ki can garin ku, zaki iya kai kanki?
Zan iya kai kaina.
To, ta ina zaki shiga mota?
Daga an je bakin boda ma akwai motan garinmu ai.
Kika ce menene sunan garin?
Garin Maikomo.
To, abin da muke so, to su yanzu idan 'yan garin ku sun gani, dawa dawa kika sani a cikin garin ku da kuma sunayen 'yan gidanku?
Akwai Muhammad, yayana ne, ai wannan Aisha kuma wanda muka zo da ita garin ga. Ita Aisha kuma kakata ne, daman yayata takwarar kakata ne.
To, yanzu wani sauyin yanayi kika samu irin na zamantakewa da abinci? Kina jin daɗin abincin nan?
A ba laifi dai, ina jin daɗi, amma da yake na saba da can kuma da irin abincin da nake ci. Dan can ina yawan shan nono, nan kan a'a, saboda su ba su saba sha ba.
To, yanzu me kike buƙata? Kina so a baki a nan ne 'yan uwanki su same ki, ko kina so ki koma gida?
Ni ina so in koma gida.
To, jama'a masu sauraron mu, kun ji yadda muka tattauna da ita wannan yarinyar da ta ce ta zo daga Nijar. Yanzu wanda suka aje ta a nan garin, za mu zanta da waɗanda suka zauna, mata waɗanda suka zauna da ita a cikin gida, da kuma shi namijin da aka kawo shi, da aka kawo ta gurin shi. To, yanzu wani mataki kuka fara ɗauka na ganin cewa ta gane iyayenta ko ta koma gida?
Gaskiya dai matakin farko da aka fara, an nema shugabansu, saboda akwai wata yayanmu ta yi magana cewa akwai shugabansu da suke da shi a kamar unguwan Sunusi, shugabansu na Nijar, wanda duk wani in ɗan Nijar in ya zo suna da shugaba a nan. So an kira shi a waya, har an ɗauke ta an kai shi gurinta. Shi ma ya mata tambayoyi duk yanda ya kamata ya mata, ya mata tambayoyi.
Sai aka dawo da ita nan aka ajiye ta a nan, ya ce a barta a nan, in aka barta a nan in akwai wani sauran bayani zai dinga waya da shi mai unguwa. So ko jiya kuma still ma jiya wa'insu sun zo su ma wa'insu shugabannin nasu ne 'yan Nijar daga wani gefen sun zo su ma sun mata tambayoyi yadda ya kamata. So su ma sun tafi da cewa za su dawo za su sake mata tambayoyi. So da duka dai yanayin yadda abin da muka fahimta, abin da ake tattambayanta gaba ɗaya, babban matsalan shine bata san ina ne jihansu ba a cikin garin da Nijar ɗin da suka fito ba. Abin da ita kawai take faɗin ma mutane, ta san garin Mai Komo. Garin Mai Komo shine garinsu. So ta gaya mana cewa garin Mai Komo kuma wani kamar ƙauye ne wanda gidajensu bukka ne. So duk wanda za a tambaya ɗan Nijar gaskiya yana nuna mana bai san garin Mai Komo ba. So shi yasa har yanzu ba a san yadda za a yi ba, har Allah ya sa dai aka bi inda za a bi, an je gurin shugabansu, an je ina ne, sai aka sama wanda har ya kira ku saboda a yi ku zo ku yi ɗan yi mata interview yadda ya kamata, saboda ana sa ran insha Allahu abin zai je inda ake buƙata har a samu a san 'yan uwanta gaba ɗaya.
Sunana Adiya.
Za mu so mu ji labarin wanda ya zamantakewa kuma me kika gano dangane da ita zaman da kuke da ita?
Gaskiya alhamdulillah ba ta da matsala. Tana sa mu nishaɗi a cikin gida. Sai dai in abin ya dame ta na rashin iyayenta takan zauna ta yi kuka ko ta koma gefe ta zauna ta yi shiru, ba ta wasa da yara, amma in ta so wasa da yara takan yi wasa da yara a cikin gida.
Amma kamar wane labari ta ɗan baku irin dangane da yadda take zama a can garinsu?
Gaskiya a inda ta bamu labari, yanayin tsarin rayuwarmu da nasu ba ɗaya ba ne. Su suna rayuwa ne a bukka, mu kuma muna rayuwa ne a cikin gari, tunda ita ta gaya mana cewa ko titi bata san sunan shi ba.
To yaya yanayin cin abinci, wane irin abinci take ci?
Gaskiya duk abin da aka bata takan ci, dai abin da bata iya ci ba, kamar mu nan fankasau. Mukan ci fankasau da miya, ita kuma bata iya ba sai dai ta ci da siga.
Amma kin lura akwai wata damuwa irin a gare ta wanda za a iya cewa ƙila ma kamar ta baro garinsu ne?
A'a, gaskiya a yanda take gaya ba damuwa a tattare da ita. Dan a yanda take gaya ma an matsa mata cewa ta zo ne. Tana faɗin ma 'yar uwarta ita ba za ta zo birni ba don bata san birni ba, bata san yaya yake ba. Ta riga ta saba da rayuwanta a cikin daji, ta je rafi, ta yi kiwon shanu.
Yanzu to ya za ku je idan Allah ya sa aka gane ta, me za ku yi aka ga iyayenta, wani kewa za ku yi nata?
Gaskiya za mu yi kewanta, don gaskiya ko yaran gidanmu ba sa fira irin da daddare, amma zuwanta yanzu takan sa su su zauna a tsakar gida su kai ƙarfe 10n dare suna firansu suna dararraku. Gaskiya za mu yi kewanta.
Jama'a masu bibiyar mu dai, wannan da yariya dai duk wanda ya ganta dai sunanta Rahama kamar yadda ta faɗa. Duk wanda Allah ya sa ya ganta, to da Allah sai ya taimaka sai ya muna magana ya tuntuɓe mu sai mu kai shi inda take. Kamar da kuke gani ta ma fito daga cikin gida, ko da muka je gurin har ta ma fara sabawa da anguwar, tana ɗan zuwa makota ta dawo. Allah ya sa a dace, muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.